Ka sani, wata 4 zuwa 5 da suka wuce an zo da wani rahoto game da cewa Katsina akwai yara wanda suka rasa ransu saboda matsala ta malnutrition, kuma aka yi ta cece kuce. Based on that ne His Excellency ya kafa wannan kwamiti, wanda kun ga gama riga na sa ta wannan kwamiti, a zo a duba a ga menene matsaloli. Kuma His Excellency ya ce duk abin da ya kamata a yi za a yi domin a magance wannan matsala. To, based on recommendation na committee ne akwai abubuwan da aka ce za a yi su immediately, nan da nan, wanda activity na yau yana ɗaya daga cikinsu, shine raba waɗannan buhuna 90,000 ga cikin hadda families ko caregivers wanda suke da wannan cuta ta malnutrition, wanda yau His Excellency zai ba su wannan hannu da hannu. Again, akwai abubuwan da gwamnati za ta yi intermediate da kuma long term. Duka waɗannan abubuwan an yi su ne domin a inganta kiwon lafiya. Kuma instead of an ɗauka cewa gwamnati za ta yi denying ko ta ce wani abu, His Excellency ya taking wannan challenge ɗin, kuma shi ne har Allah ya kawo mu nan domin a yi wannan immediate wannan implementation ɗin, a sami sauƙi ga al'umma. Bayan ga wannan, akwai abubuwa recommendations wanda His Excellency ya ba da approval, kamar akwai abin da ake ce ma OTP, wurare wurare, center center inda ake ba da wannan ɗan kwamasu. Akwai ƙananan hukumomi guda 12 wanda ba su da wannan center ɗin, ya ba da approval. Yanzu muna process ɗin establishing ɗin shi ne. Akwai garin lafiya, shi ma His Excellency ya ba da approval, za a yi kamfani wanda ake ce ma na Tom Brown Factory na garin lafiya domin a ba mutane domin inganta kiwon lafiya. Akwai asusun haɗe keniya tsakanin jiha da UNICEF. Idan muka ba da naira, za su ba da naira. Gwamnati ta ba da miliyan 500, UNICEF ita ma ta an tura mai UNICEF za ta ba da 500 domin a so magunguna da sauran 'yan kwamasu wanda za a inganta kiwon lafiya. Kuma banda sauran abubuwa da ake inganta kiwon lafiya, mun san cewa ga asibitoci ana inganta su, 260 suna bisa ga hanya. Sannan ga sauran abubuwa, ma'aikata da za a ɗauka da dukkan abubuwa da ake nuna inganta kiwon lafiya. To, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata waɗanda aka ba wannan abun za su amfana da shi. Kuma muna tabbatar ma mutane da cewa insha Allahu duk abin da ya kamata da duk wata shawara da za a yi domin a inganta kiwon lafiya na mutanen jihar Katsina baki ɗaya, gwamnati za ta yi. Muna godiya ƙwarai, kuma Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum.